Yau ne za a fara tattaunawa akan batun sa hannu akan yarjejeniyar daftarin tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka, wato shugaba Trump, ya gabatar ma Isra'ila da ƙungiyar gwagwarmaya na Falasɗinu, wanda a wannan daftarin an tsara abubuwa da dama har guda 20. To a sa hannu a daftarin ne a nan birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Misra, kusa da birnin Cairo. Shi shugaba Abdul Fattah al-Sisi na ƙasar Misra ya gayyaci shugaban ƙasar Amurka, shi kuma shugaban ƙasar Amurka ta hannun ma'aikatan harkokin ƙasashen waje ta Amurka ta gayyaci wasu shugabannin ƙasashen duniya. Wato abin da zai baku mamaki shine an gayyaci shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya watsar da wannan gayyatar da aka mai, ya ce ba za su zo ba. In kun tuna, tun cikin wa'innan 'yan kwanakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ta magana yana so a yi sulhu a sasanta tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda har a cikin bayanan shi ya ce sun samu bayani Iran tana so a zo a yi sulhu, a zauna, a kada a samu wani matsala, ba matsala, ba wani tashi hankali ko yaƙi ko wani abu, wanda ƙasar Iran ɗin ta fito ta ƙaryata ta hannun ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, ta ce shugaba Trump maƙaryaci ne kuma ƙarya yake yi, wanda har sakataren harkokin waje na Amurka, wato Marco Rubio, ya fito ya ce ba wani ƙarya, da gaske ne Iran ɗin ta nemi sulhu kuma suna nan suna magana a kai. To in an nemi sulhu ta ana so a yi magana a kai ta wani ministry kenan ta harkokin ƙasashen waje? Dole ta Abbas Araghchi ne, kuma ya fito ya ƙaryata. To a wannan sa hannu na yarjejeniyar tsagaita wutan da za a yi tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, shine shugaba Trump ya lissafa shugabannin ƙasashe: akwai na India, akwai na Denmark, akwai na Pakistan, akwai na Azerbaijan, akwai na Armenia, akwai na Italy, akwai France, akwai Germany, akwai Norway, akwai Spain, akwai ƙasashe dai da daman gaske, amma ba ƙasar Afirka ko ɗaya a ciki in banda ita Misran, Egypt, da take karɓar bakuncin al'amarin. To an shirya ƙasashen nan duk za su haɗu a nan birnin Sharm el-Sheikh, za a yi bikin sanya hannu a kai, amma Iran ta ce ba za ta halarta ba duk da an gayyace ta. Ita ma ƙungiyar Hamas ɗin ta ce ba za ta halarta ba ita, amma ba a gayyace ta a ciki ba, saboda akwai guarantors ɗin ta ƙasashe ne guda uku, su ne Misra da Turkiya da ƙasar Qatar. Sannan kuma ta ɓangaren Isra'ila an gayyaci Isra'ila, amma sun ce ba za su je ba balle a tattauna, saboda a wannan tattaunawan banda sa hannu a yarjejeniyan akwai ƙudiri da ƙasar Misira take so ta gabatar ma wayannan ƙasashen akan maganan sake gina Gaza, tun daga asibitoci, makarantu, gina tituna, gidaje da duk wasu abubuwa, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren ruwan sha, abubuwan da Isra'ila ta lalata. To a tunanina shi yasa ita kuma ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Isra'ila ta ɓangaren shi Israel Katz suka ce ba za su halarta ba kuma ba za su je ba, bikin ma ba za a yi da su ba. To yanzu muna jira mu ga shugabannin da za su halarta, saboda gaskiya shugaba Trump ya ba mu wannan al'amarin muhimmanci, kuma kun san ana shi namban girmamawa na yabo na zaman lafiya na duniya, Nobel Peace Prize. To idan zai duba ya ga shugabannin da za su halarta, idan an halarta yadda ya kamata, zai yi surutu, zai ƙara kamba ma kanshi, ya ƙara ciccika ma kanshi iska, ya nuna aishi duk duniya babu kaman shi. To kuma shugaban ƙasar Indiya ma Narendra Modi ya ce shi ma ba zai halarta ba. Yanzu ministan harkokin waje na ƙasar Indiya, wato Jaishankar, shi ake sa ran zai wakilci ƙasar Indiya a wurin taron. Kuma gaskiya magana shi Trump ɗin ba haka yake so ba, Modin yake so ya gani da kanshi. So za mu jira mu ga yaya wannan taron zai kasance kuma ya za a gudanar da shi, amma babban nasarar mu shine gina Gaza da gyara abubuwan da aka lalata da duk wani yanayi mai kyau wanda al'umman za ta samu natsuwa da ci gaba, a daina kashe su. Kuma muna fata kada lamari ya zo ya lalace, dan mun ji kishin kishin ta harkokin ministan tsaro na ƙasar Isra'ilan yana wani kurari cewa.
Wai idan har suka karɓi waɗanda suke aka yi garkuwa da su na Isra'ila, za su koma za su ci gaba da yaƙi, za su kai hari a ramuka na ƙarƙashin ƙasa na Gaza da sauransu. To waɗannan maganganun suna ƙara kawo matsala a wurin batun sulhu da batun tsagaita wuta. Gaskiya ba mu fatan a samu wani rikici ko tsaiko ko wani abu. Ku yi following, ku like. Wato a yau ne ake sa ran za a saki mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza, wanda ita ƙungiyar mai gwagwarmaya na Falasɗinu ta ba da sanarwar tun jiya Asabar, tun jiya Lahadi cewa ta shirya tsaf, duk mutanen da suke raye mutum 20 suna nan ba abin da ya same su, kuma za ta handing over ɗinsu ga ƙungiyar Red Cross, wanda su ne asali daman za su karɓe su su miƙa ma gwamnatin Isra'ila. Wanda shi shugaban ƙungiyar Usama Hamdan yana magana akan a ƙa'ida yanda aka zauna aka yarjejeniya, akwai shugabannin ƙungiyar nasu mutum bakwai da za a saka, duk da na ji ita ƙasar Isra'ila tana togewa akan wannan al'amarin. Kuma ministan harkokin tsaro na cikin gida na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, yana maganin shi daga ofishin shi ba zai sa hannu a saki wani ɗan ta'adda ba. To gaskiya in ba a hankali ba za a iya samun matsala a wurin musayan fursunonin nan, tunda su daga ɓangaren ita ƙungiyar za ta saki masu rai mutum 20, sannan za ta ba da gawawwaki guda 22 zuwa 24 idan ta bayar. Sannan ita ƙasar Isra'ila ta ɓangaren harkokin mai ma'aikatan harkokin cikin gida da tsaro, ita kuma za ta saki mutane 2,000 wanda 'yan prison ne wanda suke tsare a gidan yarin Isra'ila. Akwai mata, akwai tsofaffi, akwai ƙananan yara, akwai maza magidanta, akwai wa'inda ma aka ce ba su fi shekara 6 ko 7 ko 8 ba, minors, wanda a doka ma babu tsare su balle a gurfanar da su a gaban kotu. To muna sa ran yau da safe insha Allahu za a fara cika ƙa'idan wannan tsagaita wutan. Kuma ƙungiyar Hamas ta ce ta ɓangarenta ba za a samu wani matsala ba. In dai an samu matsala to daga Isra'ila ne, saboda daman duk lokacin da aka fara batun tsagaita wutan nan suke kawo tsaiko, su kawo matsaloli da dama da zai kawo katsewan batun tsagaita wutan. Yanzu daga kowane lokaci daga yanzu za a saki wa'innan mutanen, kuma muna sa ran abin zai zamanto ba tare da an samu wani matsala ba, saboda a samu nasarar wannan process ɗin, zaman lafiyar mutanen Gaza da rashin kashe su da ci gabansu shine babban nasara mu a gare mu. Ku like, ku following, ku share.
Ɗazu ne muka samu rahoton wasu fashe-fashe a wani kamfani ko ma'aikata na ƙera makamai a birnin Tennessee na ƙasar Amurka, wanda abin na faruwa hukumomin tsaro na ƙasar Amurka, jami'an tsaro na ƙaramar hukuma da na jiha da na tarayya, har hukumar FBI sun garzaya saboda ana jin tsoro ko harin ta'addanci ne aka kai ma Amurka. Abin mamaki, duk wanda suke kamfanin gaba ɗaya sun mutu, ba a samu wanda ya samu tsira da ran shi ko mutum ɗaya ba. Gab ɗinsu sun mutu, kuma wurin ya ƙone ƙurmus saboda kaman bama-bamai ne suka dinga tashi a factory ne na ƙera makamai, factory ne na ƙera makamai. So yanzu maganan da ake ciki, gwamnatin ƙasar Amurka ta kafa kwamiti na bincike mai ƙarfin gaske akan tabbatar da menene asalin abin da ya kawo wannan matsalan. In ba ku manta ba, kwanaki akwai maganganu da wasu suka dinga yi, jami'an gwamnatin Amurka da suke cewa ƙasar Iran tana shirye-shiryen kitsa kai hare-hare ƙasashen Turai da ƙasar Amurka da sauransu, wanda wannan bayanin na sirri ya fito har ƙasar Iran ɗin ta ce ba ta da hannu, ba ta shirin komai ga kowace ƙasa na Turai ko ƙasar Amurka da sauransu. To amma bayanai na sirri ya fito da cewa ƙasar Isra'ila ta hannun hukumar leƙen asiri na Isra'ila na ƙasashen waje da ake ce ma Mossad Tana ta ƙoƙarin kitse-kitsen kai hare-hare birnin London da wasu birane na Amurka, yadda ƙasar Amurka da ƙasashen Turai za su ce ƙasar Iran ne ta kai wannan harin. Yana daga cikin tsoron da ake so. Ina ganin information ɗin da na ga bayanin, kuma ba a samu wani imminent issue da za a ce wani mutum ne aka gan shi ya shiga wurin, saboda wuri ne kamar is like a fortified zone, wuri ne da yake da gagarumin tsaro sosai sosai. Ba wai wuri bane irin a sake mutane na shiga anyhow, kowa da wanda aka sani da wanda ba a sani ba da sauransu. Amma abin ya ba ma hukumomin Amurka mamaki, irin fashe-fashen da irin barna da ta'anniti a wannan kamfanin gaba ɗaya ya yi raga-raga, ba wani abu da ya tsira a wurin, kaf mutanen wurin sun mutu. So muna nan muna za mu bibiya mu ji abubuwan da za su ce in za a laƙa ma Iran ɗin ne, in kuma ya fito wani al'amari ne daban, za mu bibiya, za kuma mu kawo muku insha.